Cikin abubuwan da Conseil des Ministres wanda aka gudanar a ranar jiya a ƙarƙashin jagorancin Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya ƙunsa. A ranar jiya Laraba, shugaban ƙasa ya jagoranci taro na musamman wanda ake gudanarwa tsakanin ministoci da mambobi na gwamnatin ƙasa domin tattauna muhimman abubuwan da suka shafi al'amuran ƙasa da samo sababbin hanyoyi wanda ake gina ƙasa da kuma yin garan bawul akan wasu ayyuka da aka bama wasu kwamiti. A ranar jiya shugaban ya jagoranci wannan taro kuma an tattauna muhimman batutuwa da dama daga ciki har da ƙarin kuɗi daga wato da aka yi ma ma'aikata, wato ƙaramcin albashi zuwa jika 42 a cikin ƙasar. Da farko dai kowa ya sani yadda aka kafa kwamiti na musamman tun lokacin da gwamnatin CNSP ta amshi ragamar mulkin ƙasa. Kwamiti na musamman ko kuma ce gidauniya ta tattara kuɗi, wato gudunmawa domin gina ƙasa, wanda aka gina wata ƙungiya ta musamman mai suna CSSP, wanda ita ce ƙungiya ko kuma kwamiti ko kuma asusun lamani na ƙasa wanda ake haɗa kuɗaɗe daga sassa na cikin ƙasa da ma wajen ƙasa, wanda al'umma na cikin ƙasa, al'umma 'yan ainihin ƙasar Jamhuriyar Nijar suke ba da kuɗaɗe ta hanyoyi daban-daban domin gina ƙasa da kuma sauƙaƙa wasu abubuwa muhimman aiki. Daga ciki shine samar da kayayyakin tsaro masu inganci domin tallafa ma jami'an tsaro wajen samar musu da kayayyakin aiki masu inganci domin inganta tsaro da zaman lafiya a cikin ƙasar. To a wannan yanayi dai kwamitin ya yi duba a kan wasu abubuwa na musamman da aka yi da wasu kuɗaɗe da 'yan ƙasar suka tura, wanda aka bayyana cewa an gina hanyoyi da dama daga cikin wannan kuɗaɗe, wato daga cikin hanyoyi wanda suka haɗa da hanyoyi na manyan birane da kuma hanyoyi na wasu ƙauyuka, musamman ma wanda suka yi muguwar lalacewa a shekarun da suka gabata. An yi amfani da wannan kuɗin ne, an bayyana hakan kuma domin wanda suke turo kuɗin, musamman ma al'ummar ƙasa, su san inda kuɗaɗen da suke turawa suke shiga da kuma irin ayyukan da ake da su, bayan da yadda aka bayyana da kuma sauƙaƙa al'amura da dama da aka yi a cikin ƙasar. Haka zalika ana ci gaba da ɗaukar ɗawainiya da samar da kayayyakin aiki ga jami'an tsaro da kuma inganta wato gandare daban-daban a cikin faɗin ƙasar, ba don komai ba domin tabbatar da inganci da kuma wadatar da al'ummar ƙasar da abinci, wanda kowa ya ga yadda a halin yanzu ƙasar take cikin yanayi wato mai gwanin daɗi wanda ya haɗa da abinci ya yi matuƙar rahusa. Duk inda ka shiga abinci ya wadata ba tare da tsawwala farashi ba, kuma ya wadata duk inda ka tafi akwai shi. Kuma abin farin ciki daga ciki shine wanda ake nomawa daga cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Daga ɓangare guda kuma an tabbatar da wani sabon tsari wanda ya haɗa da ƙayyade kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen waje, musamman ma kayayyaki wanda suka haɗa da irin wanda ake yi a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Wato duk wasu kayayyaki wanda ake iya shigowa da su daga wata ƙasa za a iya ƙayyade shigo da su matuƙar ana sarrafa irin wannan kayayyakin a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Wannan mataki yana nuni da yadda shugabannin suka fifita ayyuka a cikin gida, wanda hakan zai taimaka kayayyakin cikin gida su ƙarfafa da kuma haɓaka tattalin arziki, arzikin ƙasa ya zauna a cikin ƙasa, kuma zai sanya a ƙara ƙarfafa ma masu ƙaramin ƙarfi wajen tayar da sana'ar su zuwa babban mataki. A ɓangare ɗaya kuma kwamitin ko kuma taron ya ba mu shugaban ƙasa damar ƙara albashi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar daga wato ga ƙaramcin albashi shika 42 a faɗin ƙasar akan duk wasu ma'aikata wanda suke aiki a ƙarƙashin gwamnati, wanda a halin yanzu shine albashi mafi ƙaramci, wato shika 42 a cikin ƙasar, duk da cewa ƙasar tana fuskantar barazana da kuma rashin kuɗi a halin yanzu, biyo bayan yadda aka hana mata shigo da wasu kuɗaɗenta da kuma riƙe kuɗaɗenta wanda suke cikin bankunan ƙasashen duniya da kuma hana mata wasu muhimman kasuwanci wanda ƙasar ta dogara da su domin samun kuɗaɗen shiga. Amma duk da haka ƙasar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba domin ganin cewa ta ƙara ma ma'aikatan da suke aiki a cikin ƙasar ƙwarin gwiwa ta hanyar musu ƙarin albashi da kuma wanda zai inganta musu rayuwarsu, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen tabbatar da aiki na musamman mai ɗorewa a cikin faɗin ƙasar. A ɓangare ɗaya kuma an naɗa wani kwamiti na musamman wanda zai zaƙulo hanyoyi da dama wanda za a haɓaka hanyoyin samun kuɗaɗe na al'ummar ƙasa, musamman ma wanda suka haɗa da manoma da makiyaya da kuma 'yan kasuwa masu ƙaramin ƙarfi. Wannan kwamiti zai diba da kuma yin garan bawul akan wasu sababbin tsare-tsare ta yadda za a haɓaka musu kasuwancinsu da kuma a sauƙaƙa musu wasu al'amura. Hikimar yin hakan ita ce sanyawa al'ummar cikin ƙasar su zamanto al'umma wanda suka dogara da kansu da kuma ba da gudunmawa ga duk wasu masu ƙaramin ƙarfi wajen ba su hannu domin su tashi su tsaya da ƙafafunsu. Wannan babbar hikima ce, kuma a karo na farko aka shi irin wannan kwamitin ya fara aiki a cikin ƙasar, kuma an tabbatar da cewa wannan kwamiti shugaban ƙasa zai sanya ido da kanshi akan wannan kwamiti, kuma an tabbatar da cewa wannan abu za a gaugauta yin shi ba don komai ba, musamman ma a halin yanzu lokacin da 'yan kasuwa da manoma suke cikin yanayi wanda suke buƙatar tallafi, domin hakan zai taimaka a inganta musu sana'arsu da kuma sanyawa ƙasar ta zama cikin kyakkyawan matsayi, musamman ma a wannan yanayin.
A ɓangare ɗaya kuma, taron ya saurari batu da dama wanda suka haɗa da batu na al'amura wanda suka shafi na jami'an tsaro, musamman ma jami'an tsaro wanda suke aiki a cikin ƙasar ta jihohi ta a ɓangaren jihohi daban-daban, inda kwamitin ya saurari wasu al'amura masu muhimmanci a wannan ɓangaren. Kuma an tabbatar da cewa za a yi babban sauyi da kuma kawo gyara na musamman akan abubuwan da suke faruwa, da kuma kawo sauye-sauye da sababbin tsare-tsare, har ma da ɗaukar sababbin matakai a cikin akan al'amuran da suke faruwa. Haka zalika, an saurari batu wanda ya haɗa da na minista na noma da kiwo akan wasu muhimman batutuwa wanda ake gudanarwa a cikin ƙasar a halin yanzu, musamman ma akan sababbin tsare-tsare da ƙasar ta cimma na ɓangarori daban-daban wajen samar da wuraren aiki ko kuma wuraren noma, wato sababbin gandare wanda ake ginawa a ƙasar, musamman ma a wajen iya wato a jihar Tilaberi da kuma wannan yankunan na tafkin Chadi, wanda wannan babban batu ne kuma abu ne wanda yake da mahimmanci an kawo ma shugaban ƙasa sakamako da kuma halin da ake ciki akan wannan aikin. Haka zalika, shugaban ya saurari wannan jawabi ɗaya bayan ɗaya da samun sakamakon da ake ciki da kuma tabbatar da cewa wannan aiki yana tafiya kamar yadda aka tsara. To a taƙaice dai, wannan su ne abubuwan da aka cimma a wannan taro ko Conseil des Ministres da aka yi a ranar jiya Laraba, wanda muka yi muku alƙawarin kawo muku. Sai kuma ƙarin bayani akan wanda ba su san me ake nufi da Conseil des Ministres ba. Taro ne wanda mambobi na gwamnati gabaki ɗaya suke yi, musamman ma akan wato mambobi na gwamnati gabaki ɗaya, da kuma kawo sakamakon ayyukan da suka tahi da shi a watan da ya gabata, da kawo ma shugabanni sakamako na halin da ake ciki. Haka zalika, ana tattauna sababbin batutuwa, musamman ma lokacin da buƙatar wani abu ta bujuro a cikin ƙasa, wanda wannan abu yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci wanda lokaci bayan lokaci ake tattaunawa. Wato hikimar ita ce kawo ma shugaban ƙasa sakamako da kuma sanin halin da ake ciki, ko kuma jin ina aka kwana akan ayyukan da shugaban ƙasa ya rarraba ma ministoci kowa ta yi aikin shi. Wato kowane minista zai kawo sakamakon aikin shi lokaci bayan lokaci domin shugaban ƙasa ya tabbatar da abubuwan da ake ciki. Wato wannan a taƙaice za mu iya cewa sakamako ne suke kawo ma shugaban ƙasa da domin sanin abubuwan da aka ba su, shin suna tafiyar da shi yadda ya kamata ko kuma akwai wani gyara. Sai kuma daga ƙarshe ana tattauna wasu sababbin batutuwa wanda suke bujurarwa ta ɓangarori daban-daban, ko kuma kowane minista idan ya ga akwai sabon batu wanda yake da muhimmanci a tattauna akan abin da ya shafi ofishin shi, to ana kawowa kai tsaye ga shugaban ƙasa da kuma mambobi na gwamnati domin a tattauna a ga ingancin abin. Idan an sa hali sai a cimma abin. Wannan dai a taƙaice shine abin da ake nufi da Conseil des Ministres. Fatan kun fahimci abin da ake nufi da shi daga Zinder TV 24.